Makasudin wannan ziyara ta General Stephen Townsend shine ƙara jaddadawa hukumomin Nijar goyon bayan Amurka a game da yaƙin da ƙasar ke kafsawa da 'yan ta'adda. Saboda haka, bayan ganawa da babban kwamandan rundunar mayaƙan ƙasar ta Nijar, General Salifou Mody, kwamandan rundunar tsaro ta AFRICOM ya gana da shugaba Muhammad Bazoum, inda suka tattauna akan batun tsaro.
We discussed the security situation here in Niger and in the larger Sahel region.
Ya ce mun tattauna a kan yanayin tsaro a nan Nijar da ma yankin Sahel baki ɗaya, domin Nijar babbar kawa ce mai mahimmanci ga Amurka. Mun yi magana a kan tallafin da ya kamata Amurka ta baiwa Nijar don murkushe ta'addanci, kuma na ji daɗin yadda ra'ayoyinmu suka zo ɗaya da na General Modi da na shugaba Muhammad Bazoum akan maganar yaƙi da ta'addanci. Babban kwamandan na AFRICOM ya jaddada cewa Amurka za ta yi wa jami'an tsaron Nijar rakiya ta hanyar ba su kayan aiki da ba da horo da bayanan sirri domin ƙarfafa musu gwiwa a yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci. Malama Aishatu Ambarka ita ce jami'ar hulɗa da manema labarai a ofishin jakadancin Amurka a nan Nijar.
Za su ci gaba da ba da gudunmuwa, amma gudunmuwa da za su badawa ta koya ma sojawanmu aiki ne da ba su kayan aiki shi bisa kan wanne ba zawa ba ne za su yi su gwada muna ko su shiga gaban yaƙin. Su gwada muna ne za su yi su koya ma sojawanmu yadda ake yin yaki saboda mu samu mu ciwo kan wannan ta'addanci da ya damu ƙasarmu. Kamar yadda ya ce, ba shiga gaba ne gaba za su yi su ɗauki waɗa su maida ta, su koya ne za su yi saboda mu da kanmu da sojawanmu da 'yan al'ummar Nijar mu san yadda za mu yi mu ceci ƙasarmu da wannan ta'addanci da ya dame mu.
Tun a washe garin samun 'yancin kai daga tura mulkin mallaka ne ƙasar Amurka ta kulla hulɗar diplomasiya da jamhuriyar Nijar, wacce ta tahallaka a ƙarƙashin tsarin da ake kira Approche 4D: diplomasiya da ayyukan ci gaban jama'a wato development, da demokradiyya da batun tsaro wato defense. Amurka na kan gaban ƙasashen da ke tallafa wa Nijar a fannin tsaro sakamakon gamsuwa da yadda hukumomin ƙasar ke nuna alamun tsayin daka wajen neman hanyoyin samar da tsaro a yankin Sahel.